Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. So a yau insha Allahu rabbi muna so mu ɗan yo wata taƙaitacciyar tunatarwa, musamman ina mana barka da shigowan wannan wata mai albarka, watan azumin watan Ramadan. So haƙiƙa alhamdulillah, a kwana biyu kun ji mu mun ɗan yi shiru saboda yanayin abubuwa da kuma ayyuka da kuma aiki na ibada. Da ni da ku, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana ibadunmu gaba ɗaya. So haƙiƙa akwai abin da nake so in ɗan yo bayanai, musamman ga waɗanda ba sa iya azumi, ko kuma in sun fara sai a ga ba su kai wani mataki ba, ba za su iya yin azumi ba. Saboda me? Ƙarancin ruwa da ake samu a jikunanmu. Shi yasa nake so in ba mu wasu fa'idoji, musamman da kuma masu fama da irin ulcer, da sun fara azumi sai ulcer ta tashi ta hana su yin azumi. So wannan duk da yake bara mun ba da fa'ida sosai, mun faɗi kuma tasirin ruwa a jiki da kuma fa'idodin da suka kamata a yi amfani. Wannan ya sa a wannan watan ma insha Allahu rabbi, wannan azumin shi ma muke so mu ɗan ba da fa'ida da zai da kuma ‘yan taƙaitattun bayanai da za su taimaka mana. So alhamdulillah, farko za mu fara ga masu ulcer, waɗanda ulcer su ta kai ga idan sun fara azumi tana yawan tashi da sauransu. Ga abin da mai ulcer zai lazimta, insha Allahu rabbi zai iya kammala azuminsa, musamman na wannan wata gaba ɗaya, cikin ƙoshin lafiya. So farko dai mutum zai samu garin bagaruwa wanda ya yi laushi sosai, ya yi shi kaman powder, a dake shi, a tankaɗe shi ya yi laushi sosai. Idan aka samu wannan garin bagaruwan, sannan sai a samu madara mai kyau, imma ta ruwa, imma ta gari, duk wacce aka samu. Sai a ɗauki half teaspoon na garin bagaruwan nan, sai a kaɗa shi, musamman da asuba kafin a yi sahur za a fara shan wannan a empty stomach kenan, kafin a ci komai. Sannan sai a sha wannan madaran da bagaruwan. Idan an sha, zai je ya yi sealing ɗin wannan ulcer, zai rufe shi, ya rufe wannan gyambon da yake cikin ciki. Sannan idan aka sha wannan, sannan mutum daga baya zai iya sahur ɗin shi. Sannan idan ya ci abinci, ya sha ruwa da sauransu, to don Allah ya daure, kar kuma immediately ya je ya kwanta daga cin abincin nan ko da sauransu, ya shagaltar da kanshi daga wani aiki na ibada, imma karatun Alƙur'ani, imma lazimi ne, azkar, ga su nan da sauransu. To insha Allahu rabbi mutum ya yi wannan, zai kai azuminsa lafiya ƙalau da izinin Allah. Sannan idan ya je buɗe baki, ya yi ƙoƙari ya fara da dabino mai kyau, kowane irin dabino ne ya inganta. Kafin ka ci komai sai ka sha wannan dabinon, ka ci wannan dabinon, sannan ka samu abu mai ɗumi. Kar a sha ruwan sanyi, musamman ko da ba ka da ulcer, domin yana ji wa hanta kamar yadda masana kiwon lafiya, likitoci suka faɗa. To wannan kenan. Sannan kuma ga waɗanda ruwa yake ƙaranci a jikinsu, su kuma in sun fara azumi, to su daure su samu abin nan, tuffa, watan bi ma'ana apple. Idan suka samu wannan apple ɗin, su haɗa ta da kankana, su haɗa shi da kankana da kuma abarba, wa'innan abu guda ukun. Kar ka yi haɗe-haɗe da yawa, ka yi waye-waye, a'a, kowanne akwai irin vitamins ɗin da ake buƙata a ciki. Akwai wanda ya ba da zinc a ciki, akwai wanda ya ba da vitamin C a ciki, akwai vitamin wanda ya ba da vitamin 6, vitamin B3, vitamin B6 da sauransu, waɗanda suke taimakawa wajen ƙarin jini da ruwa a jikin mutum. So idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, zai yi blending ɗinsu su ma haka. Idan ya yi blending ɗinsu, to muddin kullum ya sha ruwa fresh, kar a sa musu wani abu na ɗanɗano ko na siga ko kuma wani abu irin artificial juice ɗin nan da ake sa flavour da sauransu, a'a, ya bar su iya su da kansu, ya haɗe su guri ɗaya, a markaɗe su. Idan aka markaɗe su, ya samu kaman glass cup guda biyu zuwa uku, Kullum a ce idan ya yi azumi ya sha wannan, kuma ba tare da an sa musu ƙanƙara ba ko wani abu. To in Allah da ruwa zai yalwanta a jikinsa, ruwa ba zai ƙaƙƙare ba, kuma zai gama azuminsa lafiya. To insha Allahu za ku ji mu a karo na gaba insha Allahu rabbi. Ga masu buƙatan kuma magunguna waɗanda suke ƙasashen duniya, ƙofofinmu.